Wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya da take bin mu a karatu, yar uwarku ne mace, kamar yadda kuke kallon karatun nan, ita kuma daga ƙasar Saudiya take zaune take bibiya ta wannan abun kallon da yake gabana. Ta ce, don Allah malam, tun da na ka tara mata kana musu wa'azi, akwai ciwon da yake damun mata yau. Ta ce ba a Najeriya ba, har a Saudiya. Ta ce harkar maɗigo, harkar mace ta nemi mace, harkar lesbians, lesbianism. Ta ce abin ya munana, yanzu mata suna shiga wannan abun da yawa. Da ana ta maganar zina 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 zina. Ta ce yanzu mata rufe ɗaki suke, suye su suke tukurkusan junansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka kare mu, ka kare matan mu, ka kare ƴaƴan mu, ka kare mana zuri'ar mu. Maɗugo, harkar maɗugo, mace ta nemi mace, mace ta nemi mace. Annabi yayi magana akai a cikin hadisi, ya ce as-sihaqu zinan, as-sihaq al-musahaqa ake ce da shi. Mace ta nemi ƴar uwarta mace, zina ce, ba shi da bambanci da karuwa. So wacce take wannan abun tana yin karuwanci ne. Kin ji kunya baiwa Allah, kin yi asara baiwar Allah, ki ba da mutuncinki, ƴar uwarki mace ta zo tana miki abin da namiji yake miki. Yanzu yau saboda wannan harka ta maɗigo, mata a tsakaninsu suna hira fa, sai ki ji mace tana cewa ai wance mijina ce. A'a, kamar yaya wance mijina ce? Ma'ana wance tana mata abin da mijinta yake mata, ko wance saurayi na ce, ko wance kaza ni ɗina ce. Wato ni wallahi al'amarin nan naku na matan nan, ni Allah shine shaida, Allah ya jarrabe ni da karantar da mata. Amma ni wani abun yanzu, wani abun ina magana wallahi kaina yana kaɗawa, ina jin cikin kaina yana wani ciwo ciwo wallahi. Saboda kun san me nake tunani? Yaya za mu yi da 'ya'yanmu mata? Muna kabari ko muna raye? Tunda za mu kai su makaranta, za su haɗu da mata na kirki da na banza. Yaya za mu yi da iyalanmu? Yau mutum ina zai sa kansa, bai da garanti akan matarsa. Wataƙila kana da tabbacin kana ganin ba ta zina, ashe akwai wata zina da take na 'yar uwarta mace da za su rufe ɗaki. Kuma yanzu ya za ka gane wannan abun ga mace da take wannan harkar maɗigon? Yaya mutum zai gane mace wannan a ce mai maɗigo ce, ya zai gane ta? Kun cuci mutane, kun shiga hakkin mutane. So kowa ta sa ido akan yarta, kuma ta san waye ƙawayen yarta. Kuma ina gaya wa duniya, ina gaya matan duniya, duk matar da take harkar maɗigo ɗin nan ba za ta yi albarka ba a rayuwarta, ba za ta yi albarka ba, kuma ta cuci 'ya'yanta, don ƙawayenta za su rinka ganin cewa sun gama da uwarsu. Sannan a wajen mijinta daman ba ta sauraron mijinta. Maza daman suna kawo mana fatawa. Namiji zai zo ya ce shi ya kasa gane me yasa matarsa ba ta da sha'awa gaba ɗaya, matarsa ba ta yin sa, ba ta da lokacinsa. Duk galiban in kin ga mace tana ƙauracewa mijinta, ba ta yin alaƙar auratayya ta sunna da shi na aure a gida, to yi bincike ta, ba mamaki tana da wasu mazan mata 'yan uwanta, to za su biya mata buƙatar ta da sha'awarta, ba sai ta saurari mijinta ba. Ai wata ne ake faɗa tana cewa wata aikin banza, ke kika ga dama, yaushe za ki saurari namiji a wannan lokacin? Namiji me za ki saurari shi in ba tsakaninki da shi? Ai sai kuɗin cefa ne. Saboda tana da hanyoyi na tsiya da yawa, ba sai ta je wurin namiji ba. Ta ce yaushe za ka je gurin namiji yana wulaƙanta ka, yana jan ka a ƙasa, ga harka ga kaza kaza da sauransu. Maɗugo, neman mata, haramun alaikum. Akwai yarinya ƙarama da aka same ta bata gama sakandare ba, uwarta ta mutu, ta batta a hannun kishiyarta, kishiyar uwarta ta mai da ita matarta.
Ashe kishiyar uwar aikinta neman mata. Yarinya ta bugo waya ta ce a mata arziki a taimake ta, ga uwarta ta mai da ita kamar matarta. Kuma uwarta ta ce mata karki ɓata lokaci ki zo ki aure, ni ma ina zama ne a wajen babanki dan larura, ga hanyar samun kuɗi. Yarinya ƙarama budurwa da bata kai kaza ba tana samun 100,000 kaza, saboda ana haɗa ta da manyan mata, matan manyan alhazai, matan manyan mutane wanda suke wannan. Sai yanda namiji yake sha'awar yarinya budurwa ƙarama, haka mace babbar mace mai shekaru tsofai tsofai da ita za ta sa a rinka tara mata 'yan ƙananan mata, 'yan matasa, 'yan 16, 15, sha kaza, a kai mata tana lalata da su. Yaya za a yi Allah ya saukan mana da ruwan sama ya albarka? Yaya za a yi ba za mu haifi 'ya'yan banza ba? Me ya faru? Kishiyar uwarta ta lalata ta, ta koya mata wannan harkar. Ita kuma uwarta tana kabari. Wannan harka ta maɗugo, wannan harka ta neman mata ta yawaita a wannan zamani. Munin abin ya isa. Duk matar da take maɗugo ba ruwanta da mijinta. Shi yasa na faɗa ina maimaitawa, duk mutumin da ya ga matarsa ba ta sauraron sa ya bincike ta. Ba cewa ne yar maɗugo ba ce ita, amma wallahi bincike ta. Dan me yasa lafiyar ta kalau tana zaune ba ta harka da mijinta? Ba mamaki tana da wasu mazajen mata ƴan uwanta. Yanzu jiya jiyan nan na gama karatu akan matan aure da suke neman maza a waje maza. To yanzu ga masifa nan ta zo, an rubuto takarda, yanzu matan ne suke neman ƴan uwansu mata. Allah ba mu ikon tuba, Allah ya sa masu wannan ɗabi'a su daina.